العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wa musulmai, kamar yadda muka samu zama a wannan masallaci na Hamza ibn Ali, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Talhisu Ahkamul Jana'iz, wanda wannan shine darasinmu na bakwai insha Allah. Za mu tashi a gaba ta takwas da malai yake cewa alamatu husnil khatima, alamomi waɗanda da su ake gane cewa wane ya yi mutuwar ƙwarai, ya yi kyaukyawan ƙarshe. Ma'ana ɗaya, kowane ɗaya daga cikin waɗannan alamomi da malam zai ambata muna, in an gansu alama ce da ke sa a kyauta domin cewa wane ya cika da imani ko wane ya yi kyaukyawan ƙarshe. An fahimta? Amma wannan bai sa aka hukunta cewa ɗan aljanna ne. An fahimci wannan? Kamar ba wanda ake cewa wane ɗan aljanna ne sai in aya ko annabi a cikin hadisi yake cewa kai ɗan aljanna ne. To a lokacin sai mu ce kai ɗan aljanna ne. Amma ko ka mutu kana sujada, kana karanta Qur'ani, ko kana addu'a, ko kana kalmar shahada, ba za mu ce a yanke wani ɗan aljanna ne. Sai dai mu ce muna kyautata mishi zato, tunda Allah kaɗai ya san haƙiƙanin abin da ke cikin zuciyar shi. An fahimci wannan? Da haka sai dai ka ba da shaidu da abin da ya bayyana gare ka na zahiri. Kamar yadda ba a hukunta cewa mutum ɗan wuta ne, a ba da shaida cewa ai wani ɗan wuta ne, sai in Ƙur'ani ko hadisi ya nuna. Yanzu idan aka tambaye ka Iblis ɗan wuta ne ko da aljanna, ka ce ɗan wuta ne saboda Allah ya gani. Fir'auna ɗan wuta ne, Qarun, Haman, Abu Lahabi, wannan dukkan su ‘yan wuta ne saboda Qur'ani ya nuna. Haka idan nassi ya nuna cewa wani ɗan aljanna ne, kamar Abubakar, Umar, Usman, Ali, Aisha, su Aisha, an fahimta, su Khadija, su Ukasha, wannan duk nassoshi sun nuna ya aljanna. An fahimci wannan? To don saboda haka wannan sai ka tabbata. Amma duk wanda yake raye a yau ɗin nan, komi yawan sallar ka da azumin ka da hajjin ka, wallahi ba za mu ci aljanna kake ba, saboda babu da aya, sai dai mu ce muna kyautata ma zato. To kaga idan ka fahimci wannan karatu, ba wani malamin da zai ce ma ya ɗauke ma alƙawalin zai cece ka gobe kiyama, shi da kanshi bai da tabbas, bai san wuta za ya je ba ko aljanna. Mutum ya ce ma wai in kun bi ni gobe kiyama yana da wata babbar riga da zan zuba ko aljihu gaba ɗaya, to wannan ya rena ma hankali ke. Malati thumma inna shari'a al-hakima, sannan bayan abin da ya gabata, lalle ita shari'a, shari'a al-hakim, shari'a mai hikima, qad ja'ala alamatin bayyinat, ta sanya muna alamomi wanda suke a bayyane, yustadallu biha, wanda ana kawo hujja da waɗannan alamomin, ala husnil khatima, wajen kyautata mutum zaton cewa yayi ƙarshen ƙwarai. Kataba Allah ta'ala lana, waɗannan ababen na alamar gane an yi ƙarshen ƙwarai, kataba Allah ta'ala, Allah ya rubuta su lana a gare mu, bi fadlihi wa mannihi, saboda falalar shi da kuma kyautar shi. An fahimci wannan? Fa ayyu mamri'in mata, duk mutumin da ya rasu, bi ihdaha, muka ga ɗaya daga cikin waɗannan ababe sun bayyana gare shi, kanat bisharatan lahu, wannan sai zama to albishiri ne gare shi. Wa ya laha min bishara, mala ya ce ya laha, kai mamakin, min bishara, wannan albishir, ma'ana wannan ta'ajjub ne, bayyanar da mamaki da birgewa ke. Mala ya ce al'ula, na farko, nutquhu bi shahadati, mutum ya furta kalmar shahada inda al-mauti, lokacin da ya zo mutuwa. A samu mutum ya zamanto akhiru kalami, magana ƙarshe wadda bayan ta bai yi wata magana ita ce kalmar shahada. To wannan sai mu kyauta zaton cewa wani ya kyau, ya ƙarshen shi ta yi kyau. Wa fihi ahadithu mazkuratun fil asli, akwai hadisai.
Mala ya ce mazkuratun, mu ambace su, fil asli, aslin wannan littafi. Akwai hadisan da malai koro wanda ke nuna wannan magana. Min ha, daga cikin waɗannan hadisai akwai qauluhu sallallahu alaihi wasallam, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, duk wanda ƙarshen maganar shi a duniya ta zamanto la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Allah ya wurin ƙarshen ƙwarai. Wannan hadisin Imam Hakim ya rawaito shi. Wato yana daga cikin alamomi wanda ake gane cewa kayi ƙarshen ƙwarai. A ji ka kalmar ka ta ƙarshe kayi kalmar shahada. Ma'ana ka cike da tauhidi a duniyar nan. Don wallahi duk hayaniyar nan da ake yi ko in dai ka mutu baka je da tauhidin nan ba, to kai ne cikakken dan hasara. Duk abin da ka tara, matsayi ne, a mulki ne, a dukiya ce, ilimi ne, daraja ce, duk sun tsaye a banza, saboda za ka zama kaskantacce a lahira. Asaniya, mas'ala ta biyu, al-mautu, musulmi ya mutu. Yawwa, ku lura duk ababen nan da za mu gai sai ya zama to musulmi. An fahimta? A gaba za mu zo ku shi in mutum ya mutu cikin gobara, in ya mutu cikin ruwa, in ya mutu da ciwon ciki da sauransu. Dan Kirista ko kayan aikin banza ne, musulmi ake magana a kai. To amma kuma kalmar shahada, ko da kahiri ne ya gayyata kahin ya mutu, in dai ba ya zo gargara ba, to ana karɓa. Isra bai yaron nan bai huda ita gaba ta gare da ya gayi kalmar shahada, kuma Annabi ya cewa Allah ya cece shi daga wuta. To amma in mutuwa ta zo gargara, kamar yadda Bahaushe ke cewa ta zo makoshi, irin tuban Fir'auna, irin wannan Allah bai karɓa. To alama ta biyu shine al-mautu bi rashil jabin, mutun ya mutu yana da goshin shi yayi zuwa. Duka Hausa ku goshi yake cewa ko? Malam kuma kuke cewa goshi yake cewa. Li hadisi Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu, saboda hadisin Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu annahu kana bi Khurasan. Buraida yana a garin Khurasan, fa'ada akhan lahu wa huwa marid, sai ya je ziyarci wannan uwan shi da bai da lafiya. Fa wajadahu bil maut, ya isko shi yana dab da ya mutu. Wa idha huwa bi araqi jabinihi, sai gashi yana ganin goshin shi yana bubbugar da zuha, yana gumi. Fa qala, ya ce Allahu akbar, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, sai da ya kabbara ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mautul mu'min bi araqil jabin, musulmi yana mutuwa, mai imani yana mutuwa da zuwa a goshin shi. Kaga sai ne kabbara saboda ya ga abin da ke birge shi. Da haka ba da yi mutum kaga abin da ya birge ka ko ka ji abin da ya birge ka kai kabbara. Wannan hadisi Imam Ahmad da Imam Nasa'i da Tirmidhi suka rawaito. As-salisatu, mas'ala ta uku, al-mautu lailatal jumu'a, mutuwa a daren juma'a, aw naharaha, ko kuma a cikin yinin juma'a. Yanzu a wani dare muke? Ha? To madalla. Kun san wajen lisahi mutane na rikita ba, musamman ya ce an yi wa mutum aihuwa. Yanzu ya aihi yaro da magariba ɗin nan, sai kaji mutum ya ce ya aihi yaro da ran juma'a, sai ya nisa wa juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, sai a zo Talata, Laraba, haka ne, sai a zo Alhamis. To sai ce Alhamis ne suna. Shi kuma ɗanka ya aihe shi da daren nan, samdi ne aka yi shi. Idan samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ne suna. An gane? A musulunci dare ke riga, sannan me? Sannan yini. Duk wanda bai da wannan ka'ida, bar shi azumi ya zo, dole ya yarda. Da azumi ya zo daren, ba da dare ake dubin, misali an yi Sha'ban 30, to sai an ga daren farko kenan ko, sai a ce dare na ɗaya. Gobe da ranar kuyin da azumi sai a ce azumi ɗaya. Ana shan ruwa sai su ce dare na biyu. Amma ba cikin azumi ne sai ka kwatanta mutum sai ya kasa fahimta, sai ce su haka suka sa. To shi kuma baturo da yake hauka shi ta kai hauka, shi wai sai an kai miliyi, wai sai an kai miliyi sannan aka shiga gobe. Wannan duk shirme ne. To da haka idan mutum ya mutu a daren juma'a kenan, an ini Alhamis daren da ya shigo, ko kuma da ranar juma'a, to wannan ma alamar cewa in dai musulmi ne to ya yi mutuwa kuwa. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi yana cewa ma min muslimin, Babu wani daga cikin musulmai ya mutu yawmal juma'a, wanda yake mutuwa ran juma'a, aw lailatul juma'a, ko kuma daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabr. Sai an tsare shi daga fitnar kabari. Ba za a fitne shi a kabarin shi. Lafiya kalau yake. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, kuma hadisi ne wanda yake hadisi ne ingantacce. Idan ga mutuwa ranar juma'a kyakkyawar mutuwa ce. Arabi'a, mas'ala ta huɗu, al-istishhadu fi sa'atil qital. Mutun ya mutu a hilin daga na jihadin musulunci. An fahimta? Ba wai faɗar ƙabilanci ba ko kuma faɗar ƙungiyanci ko wata rigima can ta daban. A'a, ka je jihadi dan saboda musulunci sai ka mutu a hilin daga. To wannan sai a ce ana kyauta zaton wane ya samu shahada. Ba a cewa wane mashahidi ne, a ana kyauta zaton ya samu shahada. Imam Bukhari ya kulla babi, babu la yuqalu fulanun shahid. Ba a cewa wane shahidi ne sai in nasi ya hukunta. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi. Yawwa, kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe su fi sabilillahi, a hanyar Allah, sai ka mutu saboda demokrasi. To ba fi sabilillahi, fi sabilin taghut ka mutu. Eh, wanda ya mashi mutuwar banza yayi, kar ma ka labarin mutuwar shi. To wani ba mutuwa ba abin wurin ciki ba. Kaga malam wannan ma ya tuno min, wallahi idan ku ji tsoron Allah da ya ci kawai duk na February sai ku cika mutane da kuwa, wane ya mutu, ya mutu sai ne. Ku Yahudawa ne? A musulunci ba a ɗaukar ranar mutuwar wani a ce duk shekara in ta dawo sai an yi baƙin ciki. Da wannan da annabi wane wani? Muna mutuwa muna baƙin cikin duk shekara in ta dawo a ce an yi biki a taro ai ma annabi addu'a ya rasu, ko Abubakar ko Umar. Wannan yahudanci ne kuke. Hita wannan marshin wallahi haramun. Duk wanda ya hita wannan marshin wallahi haramun ne. Wai kuma saboda rabin mutane har sadaka uku suke ko? Akwai addu'a uku. Da ban san ta shekara cikin sati. Ba kaji yau ma aka yi. Wannan yahudanci ne, ku tuba, in ba haka ba wallahi wuta, saboda koyi da yahud da nasara ne. Ba Allah ya koya muku ba, annabi ya koya muku. Ku daina musulmai keta kawai ku yi busa ai amilan wajen yar nawa saboda tuna mutuwar wani. Wannan haramun ne. Koyi ne da Yahudawa, koyi ne da nasara, ba ainihin addinin musulunci ba. Ba a bikin tuna mutuwar wani. Tun ɗan ba ka bai duniyar ba ta tsaya kenan. Kenan za a wai gari ma za a daina zuwa aiki. Tunda kusan duk wata rana akwai babban mutum da ya wuce. To shi kenan sai duniyar ta tsaya, a daina aiki, a daina kasuwanci, a daina harkar ilimi. Wannan shirman banza ne, ya kamata a ce gwamnati ta share wannan shirman. Ko sun yi busa a ce a zauna aika. Busar ne, me aka yi aka yi busa? Wai kawai mun kallafa maka wai da an busa maka. Busar aya ce ko hadisi? Su yi busa dubu ku ce aikin banza ne, ku je ku ba mu za a yi karatu. Sai ka rasa wai ya ake mutane suna kai wannan matakin. Wai ka'ida ce, yanzu ko a hucewa ka zo ka ga birr, to shi ke ba a karatu. Kamar ka ja aya ko hadisi. Kawai wani tunani wani katon banza ne mai tsara shi. Katon banza ne ya tsara shi. Kiran sallah kake mutane na ji ba su zuwa masallaci. Ana ta exercise, an yi kiran sallah. Amma kana birr shi ke kowa ya wace. Kuma in ba jahilci, wai sai ga mutum, wai an yi mai 11 ko HDL laifi, wai sai ya ce mai karatu. Wallahi kun shi daɗin. Wallahi da dokar musulunci ake da kun daina wannan shirin. Ma'ana wai in mutum kai aka yi grave ɗin nan kuka karatu cikin wane kai? Shi wa shugaban ƙasa mataki na ƙarshe a ƙasa ya kai shi. Don ka ce ba zan yi karatu, to cikin wa kai? Cikin ka tai. Ko wani mushe ya ɓata ma da rai sai ku busa. Shi ilimin da zai samu ya riga ya samu. In licence ɗin shi ce ya riga ya yi, in master ɗin shi ne ya yi, in professor ne ko doctor ne ya riga ya doctora ɗin shi ko ya riga zan professor shi. Kai ne ke wahala. Har waɗansu daga cikin jahilan matasa wai an yi sifile madadi suke ka alhamdulillah ba mu karatu. Allah ya shirya. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah. Allah ya ce kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe a cikin hanyar Allah, kada ku yi tsammanin cewa amwatan matattu ne. Ma'ana ba wai ana nufin rayayyu ba ne irin rayuwar mu ta duniya. A'a, suna da rayuwa amma cikin albarzakh. Tunda muna da rayuwar duniya, akwai rayuwar barzaku, akwai rayuwa ta lahira. Idan mutum ya mutu to yana a barzaku, shi bai zo can lahirar ba, sannan kuma bai nan duniya, Yana mai a tsaka-tsakiya kenan. To kada kai tsammanin wanda aka kashe a jihadi ya mutu shi ke nan ba alherin da yake isa gare shi. Bal a Allah ya ce ahya'un, rayayyu ne inda rabbihim. Ka gani ko a wajen ubangijinsu. Yurzaquna, ana ba su arziki. Suna cin arziki da alheri. Farihina, suna masu farin ciki da alfahari, bima atahumullah, da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na falalar shi. Wa yastabshiruna, kuma suna yi majunansu albishiri, bil ladina lam yalhaqu bihim, da waɗanda ba su zo ba daga cikin uwansu musulmai da ke duniya, Allah khawfun alaihim, cewa ba jin tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ransu ba zai ɓaci ba ga abin da ake bari a duniya. Yastabshiruna, suna majunansu albishiri da murna, bi ni'matin min Allah, da ni'ma daga Allah, wa fadlin, da falala, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, Allah bai tozartar da sakamakon masu imani. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yana cewa lishahidi inda Allah, wanda ya mutu shahidi yana da a wajen Allah sittu khisalin, ababe guda shida. Allah ya mai alƙawarin shi. Na farko, yughfaru lahu fi awwali duf'atin min dami. Jinin shi na farko da ke digowa, to ana gama yayi mai zunuban shi. An fahimci wannan? Da haka duk wanda ya mutu kan hanyar musulunci, kada ran kai ɓaci saboda shi, kawai kai kyakkyawar zato. An fahimci wannan? Wanda an waye gari yau mutane suna tsoron mutuwa saboda addini. Shi yasa har malaman ɗauko da yawa ba su ga yin gaskiya, saboda mutum bai so a bindige shi. To in ba a bindige ka ba, kar ka mutu mu gani. Za ka dawo a duniya? Za ka shi yasa ga bid'a na yaɗuwa, banna na yaɗuwa. Duk dan bid'a kun ga kuka ga malamai suka hoye yi ma raddi. Malamai da yawa akwai yan bid'a dan kai suna masa raddi, to ba masu halbewa ne, ba masu datsa ba. Yar wanda aka rena nan ne wanda zaka faɗa ya faɗa. Yo gashi ya bugun ƙirji ma ta ishe shi. Da haka wanda sai kai ta mummuka. Amma wanda zai iya biyo dare ya bindige, sai ga mutum ya shi bai son bayani. Akwai malamin da aka zo taro kan Boko Haram a ƙasar nan, a jihar nan, yake ce ba wai jami'an da suka zo ana tattauna, yake cewa kunan duk kuna da security, mu kun malamai wa security mu za mu hito mu yi bayani ne a bindige mu. To malam, kar ka mutu, kashi ka kwanta, in malakul maut ya sallama ka ce ban tashi ba. Wannan shirme ne. Mutane na ɓata mutane aƙida, suna lalata aƙidar musulmai da sunan Qur'ani da sunna. A matsayin ka na malami, idan ba ka son ka mutu sai kai shuru. Mutuwan nan koya kai, wallahi sai ka mutu. Wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairi. Ta'addadat al asbab wal maut wahid. Wanda duk bai mutu da takobi ba, to zai mutu da wani abin da ba shi ba. Mutuwan nan dai guda ɗaya ce, amma sababban da ke sa a mutu kowa da Allah ya tsara. Wani bindige shi za a yi, wani sare shi za a yi, wani accident zai yi, wani rashin lafiya, kowa da yadda Allah ya kaddara. To abin wurin cikin shi ne ka mutu ka hanyar Allah, shi ne ake so. Wa yura maq'aduhu min aljanna, kuma ana gwada ma shahidi gidan shi na aljanna. Yana mutuwa ce ga gidanka na aljanna. Wa yujaru min azabil qabr, sannan kuma ana tsare shi daga azabar kabari, ba a yi mishi azaba cikin kabari shi. Wa yu'manu al-faza'u al-akbar, babban hirgici da ake yi da kiyama, Allah zai tsare shi daga wannan. Wa yuhalla hullatal iman, za a yi mishi ado da adon imani. Sannan wa yuzawwaju min al-hur al-'ain, za a bashi mata hurul 'ain a mishi aure da su. Wa yushaffa'u fi 70 insanan min aqaribi, kuma za a bashi kujera 70 na ya aljanna, ce an baka damar ka saka mutum 70 cikin danginka aljanna. To ka san dai da babanka da mama, kaka, ɗiyanka, matanka, yannu da kannu, ba ta yi wa a ce ku mutu 70 galibi. Duk za ku kwaje su gida aljanna saboda kai. Da haka uban da ya samu ɗan da yake yada addini ya kamata kai alfahari da shi. Uwar ta samu ɗan da yake gwagwarmaya saboda addini ya kamata ka yi alfahari da shi ko ta yi alfahari da shi. Amma yanzu waɗansu ke karye bayan su gwiwa. Mun ji za kana yawan wa'azi kan bid'a, wallahi ka rage wa'azi. Ko matar ka ta ce ma to ni dai wallahi ko ina banda yan shi'a ko ina banda yan Boko Haram, don wallahi ka su kashe ka. Haka suke gaya wa mutane ce wallahi kaza kaza kaza. To kuma wallahi sai ka mutu. Kuma ƙaryar banza ce, kana mutuwa wani za ta aura. Duk wannan gyaran da kake, wallahi muna son ka ba, kana mutuwa ƙarshen ta gadon da mahukunta da za ta kawo ni. Shi kenan in an tuno da kai a yi ma addu'a. In ana iya ma addu'a ke an yi zama alheri.
Wa illa ta ko mulki ta gan za su zo ma da Allah ina ganin shi mulki kuma addu'a ne daga ganin shi ba lahiya. Wannan Tirmidhi ya rawaito shi, haka Ibn Majah ya rawaito shi. Ba ina cewa duk matan malamai haka suke ba, saboda kasu yi martani. Al-khamisa al-mautu ghazi. Ha? Na rage sai tun magana. Al-khamisa, alama ta biyar daga cikin alamomin da ake gane mutum ya yi mutuwar ƙwarai, al-mautu ghaziyan fi sabilillah, wanda ya mutu yana mai yaki a cikin hanyar Allah. A can baya a hilin yaƙin ma ka mutu, wannan kuma kana cikin yaƙin ko da ba hilin dagar ba ne, daga baya mutum ya mutu. Da kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda magana annabi da yake cewa ma ta'udduna shahida fikum. Annabi ne ya tambaye sa, ya ce wa kuka ɗauka shahidi a cikin ku? Qalu ya rasulullah, suka ce ya kai manzon Allah, ash-shahid, wanda ash-shahidi a wajen mu, man qutila fi sabilillah, wanda aka kashe shi cikin hanyar Allah, fa huwa shahid, wannan shahidi ne. Qala, sai annabi ya ce inna shuhada ummati idan laqadi. Yace kenan in dai sai wanda aka kashe a hilin daga shine shahidi, ina al'umma ta shahidai ba su da yawa kenan, tunda wanda suke mutu a hilin daga ba su da yawa. Qalu faman hum ya rasulullah? Sai sahabbai suka ce to annabi ga ya muna wane ne shahidi? Qala, sai annabi ya ce man qutila fi sabilillah, duk wanda aka kashe shi a cikin hanyar Allah, ha ya zo jihadi, fa huwa shahidun, to wannan shahidi ne. Kenan abin da kuka yi yana cikin shahada. Wa man mata, wanda ya mutu fi sabilillah, a cikin hanyar Allah, shi ma fa huwa shahidi. Qutila shine a zo a kashe ka, in kashe ka aka yi to ka mutu shahidi. Mata fi sabilillah, ka hita zaka na aikin Allah sai ka mutu, ba wani ya kashe ka ba, ko accident ko kuwa ajali ya kama, ba wani ya kashe ka ba, to shi ma ba huwa shahidi, wannan shahidi ne. Wa man mata fi ta'un, wanda ya mutu cikin annoba, fa huwa shahid, to shi ma shahidi. Wata annoba ta sabko kamar kolera ko da annoba ta daban, to wannan shi ma duk musulmin da ya mutu ciki ya samu shahada. Wa man mata fil batni fa huwa shahid, wanda ya mutu da al batn shi ma shahidi. Waɗansu malamai, ko malaman zaure, suna fassara mautul man mata fil batn su ce wanda ya mutu da faran masassara. Akwai wani ciwon ciki da ake ce ma faran masassara, an fahimta? To shi da ake ce ma albatun, shi ne wani ciki da wani ciwo ne wanda yake sa ciki kumbura, wani lokaci wanda suka ce kan sa gudanawa. To wannan sai zama to wanda ya mutu da irin wannan cutar, in dai musulmi ne, shi ba shahidi. Wal ghariq, wanda ya mutu nitsatse a cikin ruwa, ma'ana wanda ruwa suka canye shi, shi ma shahidun, shahidi. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. To kaga wannan duka shahada ce. To amma shahada iri biyu ce, akwai babbar wadda ce ta mutu cikin hilin daga, akwai karama wanda idan mutum ya yi ta ana mishi wankan gawa, ana mishi sallah, an fahimta? Shi ne kamar irin wanda ya mutu da ciwon cikin nan, ko wanda ya mutu a ruwa sun canye shi, ko abin da ya kama da haka. Malai ce as-sadisa, mas'ala ta shidda, al-mautu bi ta'un, idan mutum ya mutu a cikin annoba. Annoba, malai ce fihi ahadith, akwai hadisai da yawa game da wannan. Min hayna daga cikin su qawluhu, magana annabi da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, at-ta'un shahada, mutuwa cikin annoba shahada ce li kulli muslimi, ga duk musulmi. Da haka Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi. Kenan annoba asulinta, abin da yasa annoba ke zuwa, zurban mutane suka yawa. To amma annoban nan in ta zo, musulmai rahama take zama gare su, saboda in ka mutu a ciki ka samu shahada, in kuma ka rayu ka yi haƙuri kan wannan jarrabar, to lada za ka samu. Asabi'a, mas'ala ta bakwai, al-mautu bida'il batni, mutuwa da da'ul batni. Ma'ana waɗannan sauran sun gabata cikin hadisin na baya, amma ba yana ga ɗauko su daidai ne. Man mata fil batni fa huwa shahid, li qawlihi fil hadith, saboda magana annabi yake cewa cikin hadisi al-mutaqaddim wanda ya gabata, wa man mata fil batni, wanda ya mutu da ciwon cikin nan, fa huwa shahidun, shahidi. الثامنة والتاسعة, مسألة ترى da ta takwas, al-mautu bil ghariq, idan mutum ya mutu a cikin ruwa, wal hadm, da kuma daki ya faɗo mutum. Al hadm shi ne gini ya faɗo mutum, ko katanga ko.
Ko ɗaki ko abin da ya kama da haka. Da kauli sallallahu alaihi wasallama, saboda maganar annabi da yake cewa ash-shuhada'u khamsatun, shahidai guda biyar ne. Al-mat'um, wanda ya mutu cikin ta'un, cikin annoba, wal mabtun, da wanda ya mutu da cutar ciki, wal ghariq, da wanda ya nutse a cikin ruwa, ruwa suka canye shi. Bayan wannan ya ce wa sahibul hadmi, da wanda ya mutu katanga ko gina ta faɗo mishi, washahidu fi sabilillah, da wanda ya samu shahada a cikin jihadi. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan. Alama ta ainihin tara, mautul mar'ati fi nifasiha. Al'ashira, mas'ala ta 10, mautul mar'ati fi nifasiha, mace ta mutu cikin jinin biki bi sababi waladiha, kuma ya zama to ɗanta ne da niyyar dalilin mutuwa. Duk mace da ɗanta ya zama sanadiyar mutuwarta tana cikin jinin biki, ta zo aihuwa ko bayan ta aihu ne ma ya gama izowa duniya, amma ya zama dalilin mutuwarta, ko yana cikin cikin ma bai zo ba, ya zama to dalilin mutuwarta, to wannan ita ma ta samu shahada. Da hadith bin Ubadata, da hadith Ubada ibn Samit, saboda hadithin Ubada ibn Samit, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ada Abdullahi ibn Rawaha. Abdullahi ibn Rawaha baya da lahiya, sai Annabi ya zo duba shi. Kala, marwacin ya ce, fama tajawwaza lahu an firashi, bai ma matsa mishi ba daga wurin kwanciyar, kamar inda yake kwance din. Annabi bai kallafa mai cewa sai ya matsa ya zauna. Faqala, sai Annabi ce, bana kahin ma Annabi ya zauna, faqala, sai Annabi ya ce, atadri man shuhada ummati? Sai ya ce mashi Abdullahi ibn Rawaha, ya ce ga zuwa ne shahidai cikin al'umma ta? Qalu, sahabbai suka ce, qatlul muslim, a kashe musulmi, shahadatu, wannan shahada ce. Qala, sai Annabi ya ce, inna shuhada ummati idan laqalil, in dai sai an kashe musulmi yake zama shahidi, idan shahidai ba su da yawa cikin al'umma. Sai Annabi ya ce, to qatlul muslimi shahada, a kashe musulmi shahada ce. Wa ta'un, mutun ya mutu cikin annoba shahada. Wal mar'atu, haka mace, yaqtuluha waladuha, ɗanta ya kashe ta, jama'u, tana kumshe da shi a cikin cikinta, shahadatu, wannan shahada ce. Ma'ana bai zo ma duniyar ba ke. Ya jurruha waladuha, gobe kiyama ita wannan matan ɗanta zai jata bisararihi, da igiyar cibiyar shi, ila aljanna, zuwa aljanna. An fahimci wannan? Da haka idan matar mutum ta mutu a wajen aihuwa, wannan ba abun kyama ba ne. Duk da yake a jahilcin mutanen da za a ce, kai, wancan ta yi ranar mutuwa, ta zo aihuwa. Akwai ƙauyukan da wani Allah yanzu sun ɗan gyara, Allahu a'lam. Akwai ƙauyukan da muka san da cewa idan ma mace ta mutu da ciki, har kayanta ba aiki da su, sai dai a kwashe kai su daji a zubda, ce ta yi bakar mutuwa. Jahiliya ke. To sarar shi ne wannan igiyar da ke ga cibiyar yawo. To da wannan igiyar zai rinka shan ta gobe kiyama, sai ya shiga ta gida aljanna. To wanda za ta je aljanna ta kuma kace ta yi bakar mutuwa, kidan ba mu san wacce ce farar mutuwa ba. Alhadi ashara, mas'ala ta 11, wasani ashara, da ta 12, almautu bil hariq, mutum ya mutu cikin gobara, wa zatil jambi, da kuma mutum ya mutu da zatul jamb. An fahimta? Zatul jamb, ga hushin bakin da malamai suke mata. Sukan ce idan aka ce mutuwar zatul jambi, abinda zatul jamba zan riga gayin shi da larabci, sannan sai mu ƙara bayani akan wannan. Suka ce zatul jamb, suka ce iltihabu, wani kumburi ne na ghilafur ri'a, pumon ɗin mutum. Ya ke ce mishi da Hausa? Ha? Huhu, yawwa, ko suhe ko yawwa, humon ɗin mutum. To yana da wani hifa, wani malullubi. To malullubin nan nashi ya kumbura. In ya kumbura, wa yusabbibu su'alan, yana sa mutum tari, wa human, da kuma zazzaɓi, wa waja'an, mutum zai rinka jin zahi, fil jambi, a gehen haƙarƙarin shi. Kuma wannan zahin da ciwon ya zaharu yana jin shi ne inda tanaffus, a lokacin da yake shida.
Sai ya ji dekutan haƙarƙarin shi suna mishi ciwo. Ina likitoci?
Wajen mu shi kai asibiti.
Ha? Akwai likitan da na yi ma explication wannan cuta, doktor ne cikakke, yana ma speciality yanzu. Ya ce min abin da ke sa irin wannan cututtuka da dama suna sa shi. An fahimta? Kamar akwai cututtuka ba ɗaya ba ba biyu da ke iya sa mutum ya yi wannan. An fahimci wannan? Amma ya ce a turance a yarensu na likitanci suna ce mishi pleurisy, haka suke ce mishi.
Sunan rigai flavor ake ce mata.
Sunan rigar kashin mushen SVT ga umarnin da
Wadda Flavor ake ce mata, to malalin ta kama ta zan pleurisy kenan.
Yawwa, yawwa, pleurisy kenan. Haka suke ce mata a turanci. Wanda ya gane to, wanda bai gane ba dai mun yi fashin bakin yadda cutar take. Ha? Ban ji ba. Da Hausa waɗansu suna ce mata me ba suke cewa makufiya suke ce mata da Hausa. To kaji an ƙara ɓadda kake. Wa fihi ahadith, akwai hadisan da suka zo suna bayani game da wannan cutar wanda suke tabbatar da cewa ko waɗannan matsalolin guda biyu, cewa in mutum ɗaya suka faru ya samu shahada. An Jabir ibn Utayk, daga Jabir ɗan Utayk, marfu'an, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ash-shuhada'u, su shahidai, sab'atu, guda bakwai. Siwal qatl fi sabilillah, in an hidda a kashe mutum a cikin fi sabilillah, to shahidai kuma guda bakwai. Kun ga a can baya ya ga biyar ko, to nan ya ƙara ya ce muna bakwai ne kuma banda ma alqatl fi sabilillah. Kaga yan sa shi kenan sun zama takwas. Sai ya ce al-mat'unu shahidu, wanda ya mutu cikin annoba shahidi ne. Wal ghariq, wanda ya nitse a cikin ruwa ya mutu shahidu. Wa sahibu zatil jambi, da ma'abuti zatil jamba wanda shi ne cutar da muka yi bayani, shi ma shahidi ne. Wal mabtunu shahidun, wanda ya mutu da ciwon cikin nan da muka yi bayani, shi ma shahidi ne. Wal hariqu, haka wanda ya mutu cikin gobara shahidun. Wallazi ya mutu tahta al-hadmi, wanda ya mutu sanadiyar gini ya faɗo mai, shahidun, shi ma shahidi ne. Wal mar'atu tamutu bi jum'in, haka mace da ta mutu tana da ciki, shahidun, shahidiya ce. Mana aljum'u shi ne ɗanta yana a cikin kenan, ko kuma ta zo aihuwa. Wannan hadisi al-Imam Abu Dawud da Imam Malik suka rawaito shi. To al-thalitha ashara, mas'ala ta 13, al-mautu bida'i silli, wanda sukan ce as-sullu. As-sullu ɗin nan a iyakacin binciken da na yi yana dacewa gini kan abinda muka yi magana da waɗansu daga cikin likitoci da bayanan waɗansu daga cikin likitocin da suna larabci suna Faransanci na Jazair, kawai suna fassara shi da tuberculosis. An san tuberculosis ai ko? Shi ne wannan ita ma cuta ce ta shafi huhu. Eh, ita ce da larabci suna cewa qurhatun firri'a, wasu ƴan ƙanana ƙananan abin nan ne, me ake cewa, ƴan ƙanana ƙananan ƙuraje da suke fitowa ga huhun mutum, wanda idan aka yi radio galibi a likitance za a tsinga su kamar ɗan ɗigo-ɗigo haka, wanda suka ce ko mutum ya warke bai zuwa daidai 100%. An san galibi a ƙasashen ina ganin masu irin wannan ma keɓance su ake daban. Akwai maganin da suke duka, yana ganin ko tsawon wata 6 ne ko nawa. To malamai, abin da yake bayyana game da fassarar malamai da suka yi, to yana dacewa ne da ciwon tuberculosis. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda maganar malamin baro ko ka fahimci bayanin?
Na gane tuberculosis ake cewa.
Ha?
Tuberculosis.
Tuberculosis a turanci ke Ingilishi. Yawwa. Kun san yan Faransa da yan Ingila ne. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqatlu fi sabilillahi shahada. A kashe mutum a cikin hanyar Allah wannan shahada ce. Wan nufasa'u, mace idan ta mutu cikin jinin bikin ta shahada. Wal harqu, idan mutum ya ƙone ya mutu cikin gobara shahadatu. Wal gharqu, mutum ya nitse a ruwa, ruwa su kashe shi shahada. Wasillu shahada, haka idan mutum ya mutu da tuberculosis din ya samu shahada. Wal batnu shahada, Idan mutum ya mutu da cutar ciki, ciwon ciki ɗin nan kenan, shi ma shahada ce. Wannan hadisi at-Tabarani ya rawaito. Hadisi alama ta 14: al-mautu fi sabili difa'i 'anil mali, al-murad ghasbuhu, wa fi ahadith. Wanda duk ya mutu yana ba duke shi kariya. Mutum ne kana da kuɗi, sai yan fashi suka tare ka, suka ce ba mu kuɗinka, in ka gana suka ce ba zan bayar ba. To duk abin da zai faru yau ba ka da hasara, ko in kai aka kashe ba kai hasara, in kai ka kashe ba kai hasara. Don ka kuma baka shirya ba, ka tunin yau da amarya a gida da 'ya'yanka da miye da miye da miye da saura, to sai ka ba da ka nemi sabi ke ko. Shi yasa malai ce al-mautu, idan mutum ya mutu fi sabilid difa, a cikin hanyar ba da kariya, anil mali, daga dukiya. Al-murad, abin da ake nufi, gasu, in wani ya zo yana so ya ƙwace dukiyarka. Wa fihi ahadith, a cikin wannan akwai hadisai da suke bayanin wannan. Min ha, daga ciki akwai annabi ya ce man qutila duna mali, wanda duk aka kashe shi saboda yana ba dukiyar shi kariya. Wa fi riwayati, a wata riwaya annabi ya ce man urida malu, duk wanda aka nemi a amshe mai dukiya bi ghairi haqqin, ba da haƙƙi ba, fa qatala, sai mutum kai fada, fa qutila, aka kashe ka, fa huwa shahidun, to ka mutu shahidi. Bukhari da Muslim sun rawaito. Sannan al-khamisa ashara, mas'ala ta 15, wasadisa ashar, da ta 16, al-mautu fi sabili difa'i 'an ad-din wan nafs. Mutum ya mutu yana kare addinin shi saboda aqidar ka, wani ya kama hari, sai ka kare kanka. Ba a ce a wai irin addinin Kiristoci, wai an mare ka da wannan huska ka ba da wannan. A ba daidai ba ne. In mutum ya kwaɗa mamari ko, to ka kare kanka. Ko kuma mutum ya ba ran shi kariya, ko ranka ko addininka. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama da magana shi da yake cewa man qutila duna malihi, wanda aka kashe shi yana ba dukiyar shi kariya, fa huwa shahidun, ya mutu shahidi. Wa man qutila duna ahlihi, wanda ya mutu yana ba iyalin shi kariya, fa huwa shahidun, shahidi ne. Mutanen banza suka duro gidanka, Allah tsaye, suka sai sun yi aikin banza da matarka, ko sai sun yi fasikanci da 'ya'yanka, sai ka tsaya tsayin daka har ka mutu, to fa huwa shahidun, ka mutu shahidi. Wa man qutila duna dini, wanda ya mutu yana ba addinin shi kariya, fa huwa shahidun, shahidi ne. Wa man qutila duna dami, wanda aka kashe shi yana ba jinin shi kariya, fa huwa shahidun, wannan shahidi ne. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Mas'ala ta 17: al-mautu murabitan fi sabilillah. Wanda ya mutu bakin iyaka ko kiyaye iyakar garuruwan musulmai saboda Allah. Gendarme, me ake ce sauransu, laigar da wannan militaire, duk wanda ya zo ya tsaya iyakar musulmai saboda Allah, ba dan wai kishin demokarasi ba. Duk wanda ya mutu kan demokarasi, wallahi mutuwar banza. Demokarasi kahira ce, ba ta da alaƙa da musulunci. Da haka mu mai yadda da ita kuma ba za mu taɓa yadda da ita ba har a busa ƙaho. Abinda muka sani shi ne musulunci, ba demokarasi ba. To sai ka ba da ranka don kare dukiyar musulmai, ka ba da ranka don kiyaye ƙasar musulmai, ka ba da ranka don kiyaye jinin musulmai, ka je ka tsaya bakin iyaka, idan ka ba su kwana, ka bar gida, ka bar iyali, in ka mutu ka mutu shahidi fi sabilillah. An fahimci wannan? To kaga da an san wannan karatu da ba a gudu. Abin da yasa da yawa suke gudu ko dama aikin ba an shiga wani da Allah. Mutum ya kakkaɗa ne, ya ga bokon nan da ya takiya, shi na da yan bireman shi, ko kuma wata yan budurwa gare shi ta matsa mai, baba ya cika kuɗin aure, in baka za a yi min aure, sai ya ce to ni ban da aiki, sai ya ce to ga konkur ɗin gar, bari in zai shiga da in samu aiki. Kaga wannan in ya ji ƙarar bindiga, wannan matar za ta hana shi ya tsaya, dole ya ruga, saboda yana ganin bai shirya. Shi yasa muka ce ya kamata a cikin formation ɗin da ake ma porter, ya kamata a lurar da su hukunce-hukuncen musulunci. Ka san meye aikinka, meye kimar shi. An fahimta? Ya zama to kana yi ne saboda kyaukyawar manufa don kare musulmai da jinin musulmai da dukiyar musulmai da ƙasar musulmai. Amma ko da duba abinda za ku ji 'yan boko na cin ku kishin ƙasa, kishin ƙasa aikin banza ne. Don ka mutu saboda ƙasa ba kai komai ba. Ka mutu saboda Allah.
Ko kuma in za ka mutuwa saboda ƙasa, saboda tana ƙasar musulmai. Yawwa, amma ba wai ƙasa kawai don tana ƙasa ba, wannan ba abun yabo ba. Malai ce fi hadisa, da cikin akwai hadisai guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin shine ribatu yawmin wa lailatin, mutum ya kwana a bakin iyakar garin musulmai yana ɗaure da kanshi don ba da kariya dare ɗaya da yini ɗaya. Manzo Allah ya ce khairun min siyami shahrin wa qiyami, ya kai kwata ɗaya kana qiyamul layl ko kana azumi. Wato daren da soja zai yi a bakin ƙasa yana kare iyaka dare ɗaya, kai da kake gida ya qiyamul layl ka wata ɗaya, ya yi azumin da za ka yi na nafila wata ɗaya. Wa in mata, idan kuma wannan mutumin ya mutu, jara alaihi amalu, aikinka zai ci gaba da gudana, allazi kana ya'malu, wannan kasance kana da ayyukan kana alheri da kake aikata ko kan sai Allah ya ce kar a bar su tsaya, su ta ci gaba, ai ta rubuta ma lada. Wa ujriya alaihi rizquhu, sannan za a gudanar maka da arzikinka, ma'ana da ka mutu za ka wani cin arzikinka da za a yi ma na sakamako. Wa amina alfatta ko wa umina alfatta, sannan masu fitinar ka a kabari daga cikin mala'iku za ka samu abinci da gare su. Ba wani mala'ikan da zai zo da kulki ko sanda ya tayar ma da hankali, a lahiya lokaci. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim da kuma Sunan na Imam Abu Dawud. الثامنة عشرة، مسألة 18، الموت على عمل صالح، mutum ya mutu kan aikin ƙwarai. Ku duba, ba wai sai mutum ya mutu a masallaci kadai ko yana cikin sujada kadai ko kuwa yana cikin karatun Qur'ani ya mutu wannan kadai ba ne mutuwar ƙwarai. A'a, duk aikin ƙwarai da ka mutu a kan shi, to kai mutuwar ƙwarai. A kaddara ko da kana tafiya ne ka faɗi, amma ka mutu da tsantsar tauhidi da sunna, ba bid'a ba shirka, kai mutuwar ƙwarai. Saboda abin lura shine tsantsar tauhidi. In ba tauhidi an yi hasara da ƙwarai. Shi yasa annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, man qala la ilaha illa Allah, duk wanda ya faɗi kalmar shahada ibtigha'a wajhillah, saboda neman huskar Allah, khutima lahu biha, to zai mutu da ita kalmar shahada. Sannan khutima lahu biha, kuma aka cike mai da ita kai ya mutu da ita, to da kalar janna, zai shiga aljanna. Ma'ana wanda duk yake kalmar shahada da gaske saboda Allah kuma har ya mutu da ita, to da kalar janna, zai shiga aljanna. Shi yasa muka ce duk musulmi in ya mutu ya shiga aljanna. In dai ka mutu musulmi, ko a jima ko kar a jima, ko a daɗe ko ba daɗe, sai ka shiga aljanna. Amma aljanna din kai tsaye ko sai an bi da shi ta huta, to nan ne magana. Irin yan taɓa kiɗi taɓa karatu, Allah bai yaye mai ya zo da zunubai, sai a ce to zai shiga aljanna amma ba ta kwana, sai an biya da shi ta wuta. To hutar ce ba a so a biya da kai, nan ne matsalar take. Tunda annabi yake cewa in aka tsoma mutum tsomawa cikin wuta aka cire shi, aka tambaye shi ka taɓa jin daɗi, sai ce ko so ɗaya a duniya. Kamar a samu da ya kowa jin daɗi a duniya, ya aka tsoma shi a wuta aka cire shi, aka tambaye shi ka taɓa jin daɗi, sai ce ko so ɗaya, ƙattu ko so ɗaya. To wannan sai a ce mutum ya shekara 1000 ciki, kaga ba ƙaramin bala'i ba. Wa man sama yawman ibtigha'a wajhi Allah, wanda ya azumin kwana ɗaya yana mai neman huskar Allah, khutima lahu biha, kuma aka cike mai da ita, da kalar janna, zai shiga aljanna. Ma'anar khutima lahu ɗin nan biha, da ta farko da ta biyu, abin da ake yi bayan ka ga kalmar shahada ko ka yi azumi saboda Allah, to abu na farko ikhlasin nan naka zai sa Allah ya cike maka da shi, ka mutu da kalmar shahada ko ka mutu akwai ladar azumi. To in ko ka mutu kana da wannan, da kalmar janna za ka shiga aljanna. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin, wanda yayi sadaka bi sadaqatin, da wata sadakar da ibtigha'a wajhi Allah, saboda neman huskar Allah, kutiba lahu biha, inda yayi dan Allah, to Allah zai sa ya cike da ladar wannan sadakar, ya mutu da ita. In ko ya mutu da ita, Allah ya karɓa mai, da kalar janna, zai shiga aljanna. Musamman idan ya zama abu na ƙarshe da kai a rayuwa, mutum da ya mutu yana da su, ko ya mutu yana da kalmar, ya furta kalmar shahada, ko a'a ya mutu bayan ya yi sadaka, ita ce aiki shi na ƙarshe, to da kalar janna. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi.
Sai malai ce at-tasi'a ashar, mas'ala ta 19: man qatalahu al-imamu al-ja'ir, shugaba az-zalimi ya kashe mutum, li'annahu qama ilayhi, dan saboda ka tashi ka je wajen shi, a wajen shi ba ka je can gefe na surutu ba, ka je wajen shi, fa nasahu, kai mai nasiha. Kamar yanzu kawai kana so kana kuna da shugaba, sai ga shugaban nan yana zalunci, sai ka ce ina son godiyarsa da shi, ka zo ka zauna ga ka gashi. To kai aka maka Allah me ya kawo ka ce wallahi ba abin da ya kani sai alheri, nasiha ce na zo da ita. Talakawan ka na kwana da yunwa, asibiti ba magani, ga kaza, ga rishin tsaro, ga kaza, ga kaza. Ka san da cewa gobe kiyama wallahi talakan nan Allah zai tambaye ka akan su. Ka ji tsoron Allah, akwai azaba. Ka ja ayoyi, ka ja hadisi, ka tashi ka tafi ka. Wannan shine zama namiji. Amma yanzu ka zo ka hau nan mimbari ka yi kasa cika shugaban kasa, bai ma sa ku gaba duniya. Mu ne kake so gwada ma kai namiji ne, sai ka ce kai malam wani akwai yin gaskiya. Wai me ya ga yin gaskiya? Saboda ya zagi shugaba. Mun san mutanen mu yana birge su a cikin mutuncin shugaba, musamman wannan baragaicin siyasar demokarasi wadda akwai gwamnati akwai dan adawa. A musulunci ba wannan tsari, adawa haramun ce a musulunci. Ina magana kan musulunci, ba ruwa na da tsarin siyasa. A musulunci ba adawa, shugaba guda ne ga musulunci. An fahimci wannan? To da haka ku duba yanzu, saboda wannan mugunyar siyasa, in mutum yana adawa, duk alherin da gwamnati ta yi bayan shi kullum dai ba ta yi ba, sai ya yi kiritiki. Ko ya ga alherin da ido, sai ya yi mai wata fassara da za ta mai da shi mummuna. To shi ba yana adawar ba, to jira shi in ya hau, dama shi ne ke kritik ba, to abin da wancan ya yi irin shi ne zai koma ya yi muni. To a lokacin kuma duk abin da ya yi da baya da kyau sai ya yi justification shi. Haka ne mutanen musu. Da haka wurin sayan siyasa ma, in ba su ke mulki ba, su masu yi alheri, saboda sun yi jin daɗin caccakar hukuma, sun samu abin da za su yi kamfani da shi kenan. An fahimci wannan? To a ƙa'idar musulunci, in aka samu shugaba azzalumi wanda bai nan ga adalci, zuwa wajen shi ake yi mai nasiha. To in ka zo kai mai nasihan nan sai ya kashe ka, to ka mutu shi. An fahimci wannan? Da qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi yana cewa sayyidu shuhada, shugaba daga cikin shahidai, Hamzatu Ibnu Abdul Muttalib, shine Hamza dan Abdul Muttalib. Hamza yana ɗaya daga cikin wanda suke yannin baba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rajulun qama ila imamin, haka duk mutumin da ya tashi yana daga cikin shugabannin shahidai ke. Wa rajulun, da mutumin da qama ila imamin ja'iri, ya zo wajen shugaba azzalumi, fa amarahu, ya mai umurni, wa nahawi, hana shi banna, fa qatalahu, sai shugaban ya kashe shi. Tunda annabi yake cewa jihadi mafi girma gaya wa shugaba azzalumi gaskiya a wajen shi. In shugaba bai daidai ba, cewa aka ƙyale shi ba. Ba inda musulunci ya ce in shugaba na banna ko yana zalunci a ƙyale shi, amma cewa ake in za ka yi mai nasiha, manzo Allah ya ce ka zo ga ka gashi a wurin shi kai mai nasiha. Akhrajahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya rawaito wannan hadisi, wa sahahu, kuma ya inganta shi, wal Khatib, haka Imam al-Khatib ya rawaito wannan hadisi. Sai mu kwana da subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.